Up. Change. Forward up. Forward up. Forward up. Yamin Ingila. Forward up. Forward up. Yamin Ingila.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibu qulubina Abil Qasim Mustafa Muhammad. Wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi khasatan al-muntajabin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda a bisa ikonsa da luɗufinsa da tausasa a gare mu ya nuna mana wannan rana ta wato sabunta maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a lokaci guda muna ba 'yan uwa musulmi haƙuri, a musamman manyan baƙinmu ga wakilin hakimi nan da sauran manyan malamai da ɗalibai 'yan uwana haƙuri na wato ba mu fara gudanar da program ɗin akan lokaci ba. Da Allah a yi haƙuri da wannan yanayin da muka samu kanmu. Malamin ne aiki ya mushi yawa daga wani gun kawai ya zarto nan, saboda haka a yi ƙara yin haƙuri. Ina jin ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da wannan malami namu wanda sananne ne a wannan nahiya ta Kano, wanda Allah subhanahu wata'ala ya mushi baiwa ta abubuwa da yawa, wanda daga ciki akwai wanda irin baiwa da Allah ya mushi daga cikinta akwai su ne 'yan farko, suna daga cikin 'yan farko-farko ko na biyun farko wanda suke a ƙarƙashin wannan da'awa ta Malam Hafizahullah, wanda rayuwarsu gaba ɗaya har zuwa yanzu sun tafi da ita ne akan wato gwagwarmayar tabbatar musulunci a wannan nahiya. Kuma yana daga cikin mutanen da alhamdulillah wakilin halka ne har ya zamanto kuma ya samu damar zuwa ƙasar Iran ya yi karatun doctorin digiri ɗin shi. Alhamdulillah, bayan gashi babban ɗan boko kuma babban malami a ɓangaren addinin musulunci, kuma babban malami, babban ɗalibin Malam Zakzaky Hafizahullah. A lokaci guda kuma su ne 'yan wingers na farko na jikin su Malam Turi wajen suke taimaka musu wajen isar da saƙon harka islamiyya. Ba kowa ba ne shine Dr. Malam Yusuf Abdullahi daga nan Kano yake, a gigin abin nan ana ce mai unguwar su Na'ibawa a nan cikin birnin Kano. Babban malami ne wanda muke fata da Allah kowa ya saurara, ya buɗe kunnensa da buɗe ƙirjinsa, Ya fahimci me malamin nan wace irin tsaraba ya zo mana da shi. Insha Allah za mu tarfi malam da salati ga manzo da iyalan gidansa.
وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ba kamar yadda Malam Bashir ya ta wasu bayanai ba gaskiya, ni dai ɗan uwanku ne, sunana Yusuf Abdullah, wanda ni ma kamar yadda kowannen ku ya zo, alhamdulillah na samu halarta, kuma ina godiya ga Allah da ya bani damar halartar wannan maulidi. Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani al'amari ne mai tarin muhimmanci wanda mu a wannan nahiya tamu Allah ta'ala ya mana arziki, wanda muna iya cewa kowannenmu ya san da shi, kuma a kowace shekara kusan kowannenmu yana halartar wani adadi mai yawa na maulidodi na manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma iyalansa tsarkaka. Duk da cewa muna kusan ƙarshen watan Rabi'u Thani, amma muna iya ganin yadda har yanzu ake ta maulidodi. Akan yi maulidi tun kafin shigowar watan haihuwar manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma a ci gaba da maulidi cikin watan haihuwarsa da watannin ma da suke biyo baya. To duba da cewa lokaci ya riga ya raka kuma ga sanyi da ake yi, ina ga zan so ya zama cewa ban tsawaita ba a jawaban da zan yi, ya zama na jawo hankalin mahalarta cewa yana da muhimmanci mu da muke wannan waje, kai da kake ji na a wannan waje, da ke da kike saurare na a wannan waje, ya zama wajibi kowannenmu ya yi tunani cewa menene manufar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kada ya zama cewa kawai muna zuwa maulidodi ne shikenan. Ya kamata mu gane cewa maulidodi da ake shiryawa ana shirya su ne akan manufa. Mecece wannan manufa ɗin? Sannan kuma mu da muke halartar maulidodi, na shekara kaza ina halartar maulidodi, ga 'yan uwa maza da mata duka sun shekaru kaza suna halartar maulidodi. To wace menene abin da suke cimma akan manufar maulidi ɗin? Wannan iya cewa wace riba muke ci da maulidodin da muke halarta, kuma ta wace hanya muke ƙoƙari wajen haƙaƙar da manufofi waɗanda domin su ne ake maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mecece manufar maulidi? Shin muna yin maulidi ne kawai saboda a ɗan yi dafe-dafe, a zo a halarci taro, a gaisa da juna, a yi ciye-ciye, a ɗan sha abubuwa, shikenan a yi gaba? Ko kuma yanzu kamar yadda muka ga ɗalibai 'yan madrasatul Fudiya sun yi fareti, shikenan kawai mu ce kai alhamdulillah yaran nan ai sun iya fareti misali, shine manufa? Idan ya zama cewa babu wasu darussa da muke koya a tarukan maulidi da muke zuwa, to lallai zai zama cewa ba mu ma san me muke yi ba, ko ba lura ba, tunda manufar maulidin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine waiwayar rayuwarsa mai albarka. A lokutan maulidodi irin wannan ana tunatar da mu rayuwar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai albarka. Ana gaya mana yadda Allah madaukakin sarki ya samar da shi, da yadda Allah madaukakin sarki ya kula da shi, ya taso a cikin wannan tsatso mai tsarki har izuwa lokacin da ya zo, wato ainihin lokacin da iyayensa suka haife shi.
Sayyidina Abdullah da Sayyida Amina alaihi salam a lokacin da suka haife shi ya zo duniya cikin kulawar Allah, ya taso yana ƙarami har ya kai inda ya kai, har zuwa marhalar da aka bashi annabci. Yana da muhimmanci mu daɗa ganewa, wanda yana daga cikin darussan da maulidi ke karantar da mu, cewa wane ne manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yana da muhimmanci mu fahimci cewa waɗannan taruka na maulidodi suna daɗa fito mana da matsayin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda alal itlaq kana cewa daga Allah sai shi, daga Allah sai shi, ko ba lura ba. Wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama shine mai ceton al'umma kuma shine mai ceton talikai, wanda Allah madaukakin sarki ya aiko shi a matsayin mai albishir ga masu biya ga Allah, mai kuma gargaɗi ga masu sabon Allah madaukakin sarki. Wanda yake wannan manzo mai tsira da aminci, Allah ya bashi saƙo kuma ya isar da wannan saƙo kamar yadda Allah Ubangijinsa ya aiko shi da shi. Wanda yake kuma wannan saƙo da Allah ta'ala ya aiko shi da shi yana da muhimmanci domin tsiranmu duniya da lahira kai tsaye yana da alaƙa da wannan saƙo. Darajar mu da martabar mu da mutuncin mu a duniya da kuma makomar mu a lahira tana da alaƙa da yadda muka yi biyayya ko muka saɓawa biyayya ga wannan sako da Allah ya aiko Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka yana da muhimmanci mu gane cewa manufofin maulidi shine mu ɗibi darussa daga rayuwar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mai albarka. Idan zai zama muna zuwa maulidodi ba ma ɗiban darussa wanda za su dinga sauya rayuwarmu, su gyara mu, mu zama mutane na gari, mu zama mutane na ƙwarai, mu guji miyagun halaye da miyagun ɗabi'u, mu siffatu da kyawawan ɗabi'u irin ɗabi'un manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to kai can mu. Allah ta'ala yana faɗa dangane da wannan manzo nasa mai girma, yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai, Allah ta'ala yake faɗa dangane da wannan manzo mai tsira da aminci, yake cewa lalle kai kana kan ɗabi'u masu girma. Wannan yana nuni akan kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'un manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kowa ya sani cewa wannan manzo mai tsira da aminci a lokacin da ya taso, ya taso ne a yankin Larabawa, kuma a daidai lokacin da ya zama cewa miyagun halaye da miyagun ɗabi'u sun zama ruwan dare gama duniya. Amma Allah ya aiko shi ya taso tun yana ƙarami da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Hatta halaye da ɗabi'u na yarinta wanda aka san yara da su na son kai da ƙarerayi da faɗace-faɗace da abubuwa marasa kyau, wannan manzo mai tsira da aminci ya zama Allah ya kare shi daga dukkanin irin waɗannan ɗabi'u. Tun yana ƙarami haka ya taso. Masu hankali da nazari tun a wannan lokacin suna yin tsokaci akan cewa lallai wannan yaron lallai za a yi babban mutum. A burbushinsu kakansa Abdulmuttalib yana faɗa yana cewa la yakunanna li ibni hada sha'anun, yana cewa akwai magana dangane da wannan ɗanawa, akwai magana dangane da wannan jika nawa mai tsira da aminci, saboda kyawawan halayensa da kyawawan ɗabi'un da ya taso da su. Sai ya zama cewa al'ummar Larabawa da take irin wannan yanayi tun a wannan lokacin ta ambace shi da sunan As-Sadiqul Amin, As-Sadiqul Amin, As-Sadiq Al-Amin.
Wannan shine sunan da al'ummar da ya taso a cikin ta ta raɗa masa, wato mai gaskiya kuma amintacce. Saboda shi mai gaskiya ne a duk inda yake, sannan kuma amintacce ne, kowa ya aminta da shi, kuma yana zama lafiya da kowa, kuma yana yi wa kowa fatan alheri. Ko ba lura ba, tun yana ƙarami har ya taso har ya zama matashi, ya kasance mai taimakon al'umma, ya kasance kuma mai taimakon raunana, mai tausayawa waɗanda aka zalunta, mai kuma ƙyamar zalunci, mai ƙyamar rashin adalci. Wannan ya dace da siffofi da Allah ta'ala ya gaya mana wanda ya shafi dukkanin manzannin Allah gaba ɗaya. Allah ta'ala cikin suratul Hadid yana cewa laqad arsalna rusulan, akwai inda Allah ta'ala yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Allah ta'ala yana magana dangane da yadda ya aiko manzanni, yana cewa hakika mun aiko manzanninmu da hujjoji, mun saukar da littafi ko littattafai gare su da kuma ma'auni. Sannan kuma yau mun yi wannan ne liya kuman nasu bil qist, domin mutane su tsaya da adalci. Wato saboda adalci Allah madaukakin sarki ya aiko dukkanin manzanni. Dukkanin manzannin da suka gabaci wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya aiko su ne domin su tabbatar da adalci a cikin bayinsa. Menene adalci? Ana cewa adalci shine ajiye abu a mahallinsa. Akasin adalci shine zalunci. Saboda haka manzannin Allah sun zo sun yi faɗa da zalunci, sun kuma yi dukkan sa'ayi da ƙoƙari domin tabbatar da adalci, domin adalci shine yake sawa a zauna lafiya. Shine yake sawa a zauna lafiya, shine kuma yake sawa ƙasa ta samu ci gaba wanda ya shafi tattalin arziki da siyasa da sauran ɓangarorin rayuwa. To wannan manzo mai tsira da aminci da Allah ya aiko, ya aiko shi fa da saƙo. Akwai saƙon da Allah ya ba wannan manzo wanda ya umarce shi da kawo wannan saƙo ɗin. Wannan saƙo ɗin a dunkule shine Alƙur'ani. Allah ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Alƙur'ani, kuma ya aiko Alƙur'anin nan ne domin a yi aiki da shi. Ko ba lura ba, Allah ta'ala yana cewa wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ba mu aiko wani ba daga cikin manzanni, ba wani manzo da muka aiko face dan a bi shi da izinin Allah. Man ata rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo hakika ya bi Allah. Saboda haka wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya aiko mana, ya aiko mana shi ne domin mu bi shi. Ya kuma ba shi saƙo. Wannan saƙon kuma da ya aiko manufa shi ne mu karɓi wannan saƙon, mu yi riƙo da shi hannu biyu, mu yi aiki da shi. Kuma wannan manzo mai tsira da aminci a marhalar farko da ya zo ya samu al'umma cikin duhu, ya same ta cikin jahilci, ya same ta cikin danniya da miyagun ayyuka. Sannan a hankali bayan da ya samu risala, ya samu wato ainihin saƙo daga Allah na farko, ya fara kiran wannan al'umma, wato bayan ya shekara kamar 40 kenan, wanda yake kuma ya ta kira, ya ta kira a marhalar zamansa na Makka shekaru kamar 13, yana kiran mutane zuwa ga Allah, yana kiran mutane akan su bar miyagun halaye da miyagun ɗabi'u da bauta ma wani Allah, su zo su yi riƙo da Allah shi shi kaɗai, su bauta masa shi kaɗai. Haka aka dinga samun masu imani kaɗan kaɗan, ɗaya, biyu, uku, 10, 20, 30, mutane suna imani da shi. Ya zama kuma sakamakon imanin da suka yi da shi, sai ya zama cewa kuma Mahukunta waɗanda kuma su ne suke riƙe da madafun iko na zahiri a wannan lokaci, sai zama kuma su suka samu damuwa cewa ya za a yi a zo ya zama cewa an kafircewa abin da su suke bautawa. Sai ya zama cewa mahukunta a wannan lokaci su Abu Jahal da su Abu Lahab da su Utba da Shaiba da ire-irensu suka fara takurawa mabiya Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma dai manzo yawa mabiyansa wasici akan cewa su ci gaba da haƙuri kuma su tsaya su dake su jajirce akan wannan tafarki. Haka aka yi ta yi har da tsanani ya tsanani, da izinin Allah ya zama cewa muminai sun yi hijira har sau biyu zuwa Habasha. Kuma haka haka ne tafiya ce ta tafiya har lokacin da ya zama cewa an yi hijira, an ba wa manzo mai tsira da aminci umarni da ya hijira daga Makka zuwa Madina, wanda yake kuma hakan yayi da shi da muminan da suka yi imani da shi suka koma Madina. Wanda yake komawarsa Madina sai ya zama cewa alhamdulillah an samu ci gaba, addinin musulunci ya samu ɗaukaka sakamakon komawar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Madina, inda ya zama cewa ya gina masallacinsa, kuma akwai muminai a Madina dama waɗanda suka yi imani da shi, wanda tun kafin ya hijira, musamman daga ƙabilun Banu Khazraj da Aus, wanda suka karɓi musulunci, kuma sanda ya hijira ɗin suka fito suka dafa masa. Wanda yake tafiya ce tafiya ya gina masallacinsa kuma ya kafa al'umma, kuma saƙo daga Allah ya ci gaba da sauka. To sai ya zama cewa duk da an yi hijira an koma Madina, kuma relatively musulunci ya ɗaukaka, amma duk da haka akwai kuma Yahudawa a Madina. Akwai ƙabilu daban-daban na Yahudawa irin su Banu Quraiza da su Qainuqa da Banu Nadir, wato wasu ƙabilu daban-daban na Yahudawa wanda suke Madina. Sannan kuma bayan nan abin takaici akwai kuma munafukai da aka samu wanda suna cikin al'umma annabi, amma ya zama cewa ta ƙarƙashin ƙasa sun haɗa hannu da Yahudawa an ci gaba da yawan musulunci zagon ƙasa. To wannan abubuwan da suka faru su ne suka haifar da yaƙoƙi daban-daban wanda suka faru, wanda ya zama cewa manzo mai tsira da aminci da kansa ya halarci yaƙoƙi daban-daban domin ba wa musulunci kariya da kuma kare muminai. Wanda a cikin wannan yaƙoƙi da manzo mai tsira da aminci ya halarta, duk da cewa shi ne ɗan gatan Allah, shi ne babba, shi ne ɗan lelan Allah mai matsayi mai girma wanda ya fi kowa matsayi, amma wannan manzo mai tsira da aminci ya haɗu da wahalhalu iri-iri, an zubar da jininsa, an cire masa haƙori, an yi masa abubuwa daban-daban, ko ba lura ba, sakamakon riko da kuma isar da saƙon musulunci. Akwai kuma yaƙoƙi daban-daban wanda bai halarta ba, saraya wanda ya aika aka je aka, wanda mu ce dai a dunkule ƙarshe bayan waɗannan yaƙoƙi daban-daban da aka yi, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka wannan manzo mai tsira da aminci kuma ya ɗaukaka musulunci. Ya zama cewa musulunci ya zama shine addini maɗaukaki mai girma, wanda ko dai ka shige shi ka samu ɗaukaka, ko kuma wanda bai shige shi ba ya rayu cikin ƙasƙanci, ya ba da jizya da hannunsa yana ƙasƙantacce. Haka al'amura suka kasance, al'amura suka ci gaba da gudana har lokacin da aka saukar da aikin hajji, inda ya zama cewa manzo mai tsira da aminci ya yi aikin hajji wanda ake cewa hajjin musulunci ko kuma hajjin bankwana. Lokuta muhimmiya a hajjin bankwana, manzo mai tsira da aminci ya yi wa al'ummarsa wasiya bayan da ya jagorance ta a aikin hajji. Ya yi wa al'ummarsa wasiya musamman a ranar Arfa ta wannan shekara, kamar shekara ta wuraren 10 bayan hijira, manzo mai tsira yawa bayan hijira, manzo mai tsira da aminci ya yi wa al'ummarsa wasiya a filin Arfa, wanda ya yi magana ya kuma ƙarfafa buƙatar da ke akwai na kiyaye haƙoƙi na ‘yan uwantaka tsakanin musulmi, da kuma buƙatar kare haƙoƙi na jinainai da mutunci da dukiyoyi da suke tsakanin musulmi. Wato dukiyar wani ka bata halatta gare ka, bata ga halatta gare ka ba, Haka nan jinin waninka bai halarta gare ka ba, haka nan abin da ya shafi mutuncinsa, ko ba lura ba. Manzo mai tsira da aminci ya jaddada wannan, sannan kuma ya jaddada buƙatar kare haƙƙoƙin waɗanda ya kira raunana, mata, wanda ya ce wanda ake auren su da sunan Allah. Manzo mai tsira da aminci ya yi wa al'ummarsa wasiya, ya kuma nuna mata cewa za ta ci gaba da rayuwa da girma da ɗaukaka matuƙar za ta yi riƙo da abubuwa guda biyu. Abubuwan nan guda biyu waɗanda ya kira muhimmai su ne ya ce littafin Allah, Alƙur'ani, da kuma iyalan gidansa tsarkaka. Wannan wasiya ce da ya dinga maimaitawa a wurare daban-daban, cewa dole ne musulmi in suna so su rayu cikin izza, su rayu cikin ɗaukaka a duniya, su kuma gamu da Allah lafiya, ya zama cewa sun yi riko da Alƙur'ani, su kuma yi riko da iyalan gidan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzo ya yi wannan wasici, sannan kuma ba jimawa ma bayan kammala aikin hajji, a lokacin da ake fita daga wato ainihin Makka, a wani mahalli da ya shahara da Khum, ana cewa wajen Khum, a nan wajen ma ya jaddada wannan al'amari a aikace, ko ba lura ba, inda a nan wajen ya ba da muhimmin saƙo ya kuma aikata a bayyane, tunda a wannan shekaran za mu iya cewa ya koma ga Allah madaukakin sarki. Bayan da ya dawo a cikin watan Zulhijja, ya zama cewa aka shiga Muharram, a cikin watan Safar, wajen ƙarshen watan Safar ya koma ga Allah madaukakin sarki. Saboda kasancewar zai koma ga Allah madaukakin sarki, akwai wasu muhimman ayyuka da ya gabatar, ciki har da nasabta wanda zai kula da al'amuran musulunci a bayan shi, wanda yake kuma wannan shine muhimmin abin da ya faru a wannan waje da ake cewa Khum, inda ya tara dukkanin musulmi a wannan shekara wanda suka je aikin hajji, wanda adadinsu bai gaza 100,000 ba tun a wannan lokacin. Yanzu ana iya cewa 100,000 ba wani adadi ne mai yawa ba, amma lallai in kawai waye baya, yanzu muna hijira 1446. Idan ka cire shekaru 10 na wannan lokacin, kun ga muna maganar shekara 1436 kenan. A wannan lokacin mutum 100,000 ba ƙaramin adadi ba ne, ko ba lura ba. Saboda haka ya tabbata kamar da kowa ya sani, bayan manzo ya zo wannan muhalli ɗin, ya sa duk waɗanda suka wuce gaba ya ce su dawo, wanda aka bari a baya kuma ya ce su ƙaraso. Kuma bayan sun haɗu, ya sa an yi mumbari, wani abu mai kama da wannan, wanda yake ya tashi kuma ya yi magana da al'ummarsa a wannan lokacin. Ya kuma tambaye su cewa me za su faɗa dangane da saƙon da ya zo da shi, saƙon da Allah ya aiko shi da shi na musulunci, menene za su faɗa dangane da wannan? Allah ta'ala yana cewa a hakika za mu tambayi wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Ko Allah ta'ala yana cewa lalle za mu tambayi waɗanda aka yi musu aike, za kuma mu tambayi wanda muka aika ɗin. Gobe kiyama dangane da saƙon Allah, Allah zai tambayi manzanni, ko ba lura ba. Mun ga yadda Allah ta'ala zai ce ma Isa ɗan Maryam alaihi salam cewa me ya faru dangane da mutanenka. To haka nan Allah zai tambayi manzanni dangane da saƙon da ya ba su su kai, zai kuma tambayi waɗanda aka kai wa saƙo su kuma. Saboda haka a nan wajen manzo mai tsira da aminci ya ce menene ra'ayinku, me kuke faɗa dangane da saƙon da na zo muku da shi? Suka tashi duk mahalarta na wajen suka ce mune maka shaida cewa lallai ka isar da saƙo, ka kuma ba da amana, ka kuma yi wa al'umma nasiha. Ko ba lura ba. Suka ce ballaktar risala wa addaita amana wa nasahata al'umma. Suka yi masa shaida akan wannan. So bayan sun yi masa wannan shaida ɗin, yake cewa kun san cewa ni ne na fi cancanta ga muminai a kan kansu, wato faɗin Allah ta'ala da yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Wato muminai sun fi son annabi akan kansu. Ya kamata a ce dukkaninmu matuƙar mu muminai ne ya zama cewa mun fi son manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama akan yadda muke son kanmu. Ko ba lura ba? Kuma menene son manzon Allah? Jama'a, son manzon Allah da baki ne in faɗa ko in ce ina son manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam? Son manzon Allah wani abu ne da faɗi da aiki suke tabbatar da shi. Shi ma labudda wanda yake son manzon Allah a ga cewa yana iltizami, yana aiki da karantarwar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malam Abdullahi Sika wani shahararren waliyi ne da aka yi a Kano. A cikin littafin Safiyatul Modi yana faɗa yana wa min alamati hubbil Mustafa taba'un fil amri wan nahyi la min kasidin bifan. Yana cewa daga cikin alamomin san manzon Allah Mustafa shine biyayya, biyayya a cikin umarni da hani, ba da ƙarya da baki ba. Wanda yake son Muhammad sallallahu alaihi wa sallama za mu ga yana bin umarnin Muhammad. Za kuma mu ga yana hannuwa da duk hane-hanen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Umarnin Muhammad umarnin wane ne? Sallallahu alaihi wa sallam. Ina cewa umarnin manzon Allah Muhammad umarnin wane? Umarnin wane? Hanin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama hanin wane ne? Hanin Allah ne. Saboda haka kyakkyawar alamar da take nuna cewa mutum mabiyin manzan Allah ne kuma masoyin manzan Allah ne shine ya zama cewa yana bin umarninsa, yana kuma nisatan hane-hanensa. Kuma wannan ma shine bin Allah ɗin. Allah ya cewa iman ata rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo hakika ya bi Allah. Wanda wannan yake nuna cewa bin Allah shine, wato bin manzo shine bin Allah. Saboda shi manzo ya zo da saƙon wane ne? Ya zo da saƙon Allah. So wannan yana da muhimmanci. To a nan wajen sai ya zama cewa manzo mai tsira da aminci bayan mu'minai sun yi wannan itirafin ya zo da Imam Ali alaihi salam ya kuma ɗora shi akan mumbari, sannan kuma ya yi bayani dangane da shi. Muhimmin bayanin da ya faɗa shi ne ya ce duk wanda ya yarda ni shugabansa ne, to ga Aliyu shugabansa ne. Ya kuma yi addu'a akan Allah ya taimaki wanda ya taimaki Ali, ya kuma wulaƙanta wanda ya wulaƙanta Ali, ko ba lura ba, ya kuma wato kasance tare da shi, ya juya gaskiya tare da shi a duk inda ya yi. Yes, ya juya gaskiya tare da shi a duk inda ya yi, ko ba lura ba. Wannan wani abu ne sananne wanda yake kuma bayan wannan abun ya faru, manzo mai tsira da aminci ya ba da dama ga muminai wanda suka zo daga nahiyoyi daban-daban cewa ana iya komawa gida. Daga nan kuma al'umma ta tafi, shi ma manzo sallallahu alaihi wa sallama ya koma Madina, inda ya zama cewa bayan ya koma Madina ba daɗewa kuma a kusan ciwon ajali ya same shi, abubuwan da suka faru suka faru har dai a ƙarshe ya koma ga rahamar Allah madaukakin sarki. To, tun da kamar yadda na faɗa, a lokutan maulidi darussa ne muhimmai muke ɗauka. Cikin manyan darussa da maulidi yake nuna mana shine yana tunatar da mu matsayin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana tunatar da mu matsayin saƙon da Allah madaukakin sarki ya aiko manzansa Muhammad da shi, yana kuma tunatar da mu akan ita wannan al'umma ɗin tamu. Kuma yana tuna mana yadda al'ummar nan ta musulmi ta samu ɗaukaka, ta samu girma, ta samu matsayi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma yadda al'ummar mu ta koma a yau. Mu kalli al'ummar musulmi a yau mu gani. Wani hali al'ummar musulmi a yau take ciki? Muna iya cewa al'ummar musulmi a yau a duniya suna cikin hali ne na ɗaukaka, na girma da martaba a duniyar nan tamu ta yau. Yanzu idan za ka ce musulmi su ne maɗaukaka, su ne masu izza, su ne masu girma, me kake tsammani duniya za ta kalle ka a kai?
Duniya za ta ce maka wannan ba haka ba ne, ko wani average American zai iya cewa no, ko musulmi ai ba ku ne maɗaukaka ba, bilasar ma ku musulmi ku ne ma kuke rayuwa a kaskance, a wulakance. By the way, ‘yan uwanku ne a Gaza yanzu an kashe wajen 50,000. Maza da mata, yara da manya, an yi musu lugudan wuta, babu wani nau'i na cin zarafi da wulaƙanci da ba a yi wa musulmi masallata a Gaza. Babu wani nau'i na cin zarafi da wulaƙanci da ba a yi wa musulmi a Afghanistan ba, wanda ba a yi musu ba a Kosovo, wanda ba a yi musu ba a Kashmir da sauran wurare daban-daban na duniya. Kuma musulmin nan wanda suke ikirari da cewa sun shaida da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah mahaliccin kowa da komai, kuma suka yarda cewa Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama, su ne suke rayuwa cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, su ne ake kashe su, su ne ake tursasa su, su ne ake wulaƙanta su, duk da yawansu. Ga su suna da yawa, suna da adadi mai ƙarfi. Misali, Allah ya halicce su a wurare, ya ba su ɗumbin arziki, amma dai kuma suna rayuwa cikin wulaƙanci da ƙasƙanci. Yawansu bai tsinana musu komai ba. Musulmi a yau a bayan ƙasa an kai wajen biliyan 2 misali. Amma duk da wannan adadin ba su iya haɗuwa su haɗa kansu, su dunkule, su taimaki junansu, su ƙwato kansu daga ƙasƙanci da wulaƙanci ba. Duk da cewa kuma suna karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani kuma ya ba su sirri, ya ba su asirai na yadda za su ci gaba da samun ɗaukaka, ya ba su asirai na yadda za su zauna cikin girma a duniya kuma su samu tsira gobe kiyama. Daga cikin asiran da Alƙur'ani ya ba su muhimmai shine ya ce su haɗa kansu, su dunkule, su zama abu guda. Allah ta'ala ya faɗa ƙarara yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku farraka, kada ku rarraba. A wani waje ya ce wala takunu kalladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu ulaika lahum azabun azim. Kada ku zamo kamar waɗanda suka rarraba, suka sassaɓa bayan hujjoji da shari'a ta zo musu. Allah ya nuna mana cewa ɗaukakar mu da girmar mu da martaban mu tana da alaƙa da haɗin kanmu da dunkulewar mu da biyayya da umarnin da ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shi. To amma abin da muke cewa jama'a, menene ya jefa mu a halin da muke ciki a yau? Halin da muke ciki a yau, mu gane ba wai hali ne wanda ya takaici a wasu wurare na wasu nahiyoyin duniya da muke ji ba, kamar Falastinu, inda 'yan uwanmu Falastinawa sama da shekara guda ake musu ruwan wuta, ana musu lugudan wuta, babu wani nau'i na mugunta da ƙeta wanda ba aiwatar kuma ba a aiwatarwa a kansu ba. Haka nan 'yan uwanmu mutanen Lubnan, su ma yanzu a kowane lokaci jiragen Isra'ila na zubo musu bama-bamai daga sama. Kuma har shela ma Isra'ila takan yi ta samu wata nahiya mai girma ta ce duk wanda yake so da ya tsira da ransa ya bar wannan wajen. Haka ake ta yi. Akwai wasu nahiyoyi da maganar su ma ba a yi, akwai kabilar Rohingya, su ma al'ummar musulmi ne a Myanmar, wanda su ma ana kashe su, ana yanka su tsawon shekaru. Musulmin Kashmir wanda suke wani ɓangare na yankin India, su ma sun ɗauki tsawon lokaci ana karkashe su. Kafin Amerika ta fita daga Afghanistan, an kashe ɗaruruwan dubbai na al'ummar musulmi da suke Afghanistan. Da abubuwan da aka yi a wasu nahiyoyi a baya na kisa da wulaƙanci da cin zarafin musulmi. Menene ya ja wayannan abubuwan suke faruwa? Kuma har sauran wurare yanzu kamar mu alal misali da muke zaune a Najeriya, mu wane irin rayuwa muke a ƙasar nan? Muna rayuwa ce ta ɗaukaka da martaba da girma da mutunci, ko kuma muna yin rayuwa ce ta fargaba da razani da takaici da damuwa?
Ka duba ka ga al'ummar ƙasar nan yadda ake cikin wahalhalu iri-iri, kuma wahalhalun nan suna ƙaruwa ne a kullum. Kullum jiya ta fi yau. Kullum magana a ƙasar nan shine jiya ta fi yau, gara bara da bana. Duk shekarun da suka gabata, matsalolin da suka dinga faruwa kullum suna ta ƙaruwa ne, kullum suna ta ƙaruwa ne. To jama'a, me muka sani zai faru gobe? Me zai faru jibi? Me zai faru baɗi da baɗi waccan da shekaru 5, 10 masu zuwa? A irin wannan yanayin da ake ciki na wahala da talauci da fatara da yunwa, kuma jama'a menene mafitar mu? Katin zaɓe? Mu je mu samu wasu sabuwar jam'iyya ita ce za ta cece mu jama'a? APC ce za ta ceci al'umma jama'a, ko PDP ce za ta cece su, ko NNPP ko wace ce? Ba abin da zai ceci al'umman nan illa su koma ga Allah madaukakin sarki. Kuma koma ga Allah ba a fifofi yake ba kwata-kwata. Duk wanda yake so ya koma ga Allah, to akwai hanyar da ake koma zuwa ga Allah, ba a katin zaɓe ba ne. Kuma idan harka ce ta katin zaɓe, mutane ai duk shekarun nan suna ta yin zaɓen, daga wannan azzalumin a koma wancan azzalumin, haka ake ta yi. Kuma babu ranar da al'umma za ta fita daga wannan yanayi in dai za ta ci gaba da zaɓe ne, ko ba lura ba. Makoman al'umma shine su koma su yi riƙo da wannan saƙo mai haske na manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma dole ne al'umma su kauce ma duk wasu kiraye-kiraye na waɗanda suke shigowa cikin wannan al'umma suna rarraba kan musulmi. Wannan al'umma da Allah ta'ala ya kira al'umma guda dunkulalliya, ya zama wajibi mu kalle ta da wannan siga ɗin. Hanyar da ake bi a shigo cikin wannan al'umma ta Manzo Muhammad shine a shaida da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk wani wanda ya shaida da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, muna ganin sa a matsayin ɗan uwanmu ne, ko muna ganin ta a matsayin ƴar uwanmu ce, ko a ina take a duniya, ko ba lura ba. Ba mu yadda da bambance-bambancen da wasu suke ƙirƙira suke sakawa a cikin musulunci ba, musamman wanda suke kafirta masu shaida da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan ba daidai ba ne. Kuma muna iya gani yanzu ma a yadda duniya ta zama, misali, duk da rawar da ‘yan uwanmu musulmi na wasu nahiyoyi suke takawa wajen taimakon wannan al'umma da taimakon raunana da kuma faɗa da azzaluman duniya, muna iya gani yadda har yanzu saboda rashin adalci wasu sukan kalli nahiyoyi ko sukan kalli al'ummu, musamman irin su Iran, su nasabta musu ɓata ko su nasabta musu wani abu wanda ba shi kenan ba, ko ba lura ba. Amma masu hankali suna iya gani kuma suna yin nazari. Kun san Allah madaukakin sarki yana cewa fa inna la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah yana cewa idanuwa ba su suke makancewa ba, zuciya ce take makancewa. Akwai mutanen da duk da rawa da gudunmuwar da jamhuriyar musulunci ta Iran take takawa a cikin al'ummar musulmi a yau, amma wasu suna kallon su suna kiransu ɓatattu, suna kiransu 'yan shi'a, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Alhali muna iya ganin waɗanda suke kiran kansu cewa su ne shiryayyu. Allah ta'ala yana cewa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Muna iya ganin yadda su suke rayuwa tare da Yahudawan duniya. Muna iya ganin yadda dukkan ƙungiyoyin da suke faɗa da zalunci, suke faɗa da Yahudanci, suke ƙoƙarin kare kansu, su sama wa kansu ‘yanci, suke samun taimako daga jamhuriyar musulunci ta Iran. Jamhuriyar musulunci ta Iran ita ce take taimakon Hezbollah, ita ta kafa Hezbollah ma, ita ce take taimakon Hamas, ita ce take taimakon Ansarullah, ita ce take taimakon kusan duk ƙungiyoyi masu gwagwarmaya domin sama wa kansu ‘yanci da kuma kare kansu daga danniya da zaluncin azzalumai. Ko ba lura ba, mutanen Hamas sun yi ikirari sau dubu, sun faɗa cewa ba wanda yake taimakon su sai jamhuriyar musulunci ta Iran. Kuma kowa yana iya gani.
Allah ta'ala kuma ya gaya mana abubuwa kamar da nake cewa idanuwa ba suke makancewa ba, zukata suke makancewa. Yau duk siffofi da Allah ta'ala ya faɗa na muminai, alal misali izza da Allah ta'ala yake cewa walillahi izzatu wal rasulihi wal mu'minin walakin al munafiqina la ya'lamun. Allah ta'ala ya ce izza tasa ce kuma izza ta manzansa ce da muminai. Yau muna iya ganin yau izza ga wa take? In ka kalli Amerika da Isra'ila, wasu suna ga cewa su suke da izza, amma su kuma a lokaci guda Amerika da Isra'ila suna tsoron Iran. Ko ba lura ba, suna tsoron Iran. Kun ga kenan wane ne Allah ya ba wa ɗaukaka? Allah ta'ala yana cewa la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Ku ne kuka fi tsananin firgitarwa da tsoratarwa a cikin zukatansu koma bayan Allah. Ka je ka ji ka tambayi Netanyahu yanzu, me zai gaya maka dangane da Iran? Netanyahu baya iya fitowa fili ya yawo saboda yana tunanin harsashi ko makami mai linzamin Iran yana iya sauka a kansa a kowane lokaci. Duk da zaka ji a rediyo ana magana, amma kullum yana ƙarƙashin ƙasa ne. Da shi da su Galan da ministocinsa gaba ɗaya kullum suna ƙarƙashin ƙasa suna ɓuya ne. Amma wa suke tsoro? Saudi Arabia ko Jordan ko Misra suna jin tsoron Iran ne. Kuma kowa yana ji kullum maganganunsu suna cewa Iran ‘yan ta'adda ce, Iran ce matsala, Iran ce, Iran ce, Iran ce, kullum maganar su ke. Kaga wannan yana nuna maka abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa kenan cewa su suna jin tsoron Iran. Me yasa suke tsoron Iran? Me yasa ba sa jin tsoron waɗanda suke ikirari cewa su ne suke kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Har suna ganin wasu ma ba su ba, ba musulmin ƙwarai ba ne. Ko su jefa musu shirka ko su jefa musu kaulasa misali. Amma wannan shine haƙiƙa. Kuma muna iya ganin wani abu da Allah subhanahu wataala, wani umarnin Allah da yake cewa mu'mine wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ta'ala ya yi umarni akan cewa a yi tanaji akan kafirai. Ko ba lura ba, muna iya gani yadda Allah subhanahu wataala ya taimaki Iran sama da shekara 40 tana cikin takunkumi, amma Allah ta'ala ya gaskata faɗinsa inda ya zama cewa ya taimake su saboda sun dogara da shi ne. Sun dogara da Allah, su ba su dogara da Amerika ba, ba su dogara da Ingila ko Faransa ko ƙasashen Turawa ba. Sun dogara da Allah Maɗaukakin sarki kuma Allah ya taimake su. Ya zama cewa suna da makamai kamar wasa, suna da makamai masu cin zangonni iri-iri. Makami mai cin zangon kilomita 2000, 1500, 500, kilomitoci dubbai suna da makamai masu cin wannan zangon. In kun lura abin da jagoran juyin juya hali Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ya faɗa a abin da ya kira Alwa'd Sadiq na biyu, wato mai da martani na biyu, wanda ya ba da umarni aka kai wa Isra'ila hare-hare. A cikin minti 11, 12, makamai masu linzamin Iran suka ci zango tun daga Iran, daga nahiyoyin Iran daban-daban, suka isa sansanoni daban-daban a Isra'ila a cikin minti 12. Ko ba lura ba. A cikin 'yan mintuna, a lokacin da aka yi alwa'ad sadiq na farko, sanda aka tura musu matukiya kamar 200 ta dinga yawo ta taɓa hankali suka dinga kakkaɓowa. An tura musu makamai masu linzami wanda suka ci awanni 9 daga Iran zuwa Isra'ila. Kuma duk ƙa'idoji wanda musulunci ya nuna wanda ake ɗauka na kare haƙoƙin mutane da kare haƙoƙin raunana, Iran ce kawai take kula da wannan. Kamar yadda nake faɗa, babu wani nau'in cin zarafi da wulaƙancin da Isra'ila ba ta yi wa mutane musulmi 'yan uwanmu Falasɗinawa maza da mata wanda ta kama. Nau'o'in cin zarafi da wulaƙanci iri-iri. Amma Iran idan za ta harba makamai Isra'ila ba ta tunkarar farar hula, wanda ake cewa farar hula. Takan hari wato cibiyoyin soja ne, barikokin soja da wuraren da ake ajiye makamai waɗanda da su ake amfani ake cutar da jama'a. Wannan kuma ya nuna maka musulunci. A musulunci ko yaƙi yaƙi akwai ƙa'idoji, ana cewa ba a kashe mata a yaƙi, ba a kashe yara, ko ba lura ba.
Ko mayaƙi ma idan ya sallama ya zo ya saranda ya aje makaminsa ya ce ya tuba, ba a kashe shi. Saboda musulunci bai umarni da zub da jini ba. Ko ba lura ba, sai zama cewa ita Iran ba wai tana jefa makami ne domin ta kashe kowa kamar yadda su suke yi. Sai sun zo dandazon kasuwa su jefo makami. Mutane suna sallah, suna yin sallar jana'iza, a jefa musu makami. Mutane suna biki, suna suna, ana ɗaurin aure, a jefa makami. A je kasuwa a jefa makami, a je masallaci a jefa makami, a je coci a jefa makami. Haka suke, da haka suka kashe gomomin dubbai na yan uwanmu Falasɗinawa, of course har da waɗanda ba mu Falasɗinawa musulmi ba, tunda a cikin Falasɗinawa ma akwai Kiristoci misali. To abin da muke cewa a wannan lokaci da muke ciki, ya kamata kowane musulmi ya yi wa kansa tunani na ƙwarai. Kada ya yarda cewa wasu 'yan baranda su yi masa wasa da hankali. Ka sani cewa matsayinka na musulmi, Allah ya sanar da kai cewa kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita ce mabuɗi wanda duk wanda ya furta ta shi musulmi ne. Ba tare da la'akari da kabilarsa, mahallin da ya fito, ko shi wane ne ba, duk wanda ya furta wannan kalma musulmi ne a ko'ina yake. Saboda haka yana da kyau ka fahimci wannan. Sannan kuma ka gane cewa duk waɗanda suke kawo rabe-rabe a cikin musulmi cewa kai ɗan kaza ne, kai ɗan kaza ne, ko wayancan su ba musulmi ba ne, ko wayancan su ba na ƙwarai ba ne, ka gane cewa wayannan suna yi wa makiya aiki ne. Suna yi wa makiya aiki ne a kyauta, ko ba lura ba, suna yi wa makiya aiki ne. Saboda haka fahimci irin waɗannan, kar ka shiga tarkonsu. Ka kalli duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a matsayin ɗan uwanka, ka yi mu'amala da shi a matsayin musulmi. Wannan shi ne abin da ya kamata. Sannan kuma ka fahimci wani abu, duk wanda yake da damar da zai nemi ilimi ya yi karatu, yana da kyau mutum ya yi ilimi ya yi karatu. Ko ba lura ba, domin duk inda ka ga shehun malami, jama'a, an haife shi da sani ne. Duk inda ka ga shehun malami, an haife shi da sani ne. Allah ta'ala yana cewa huwa alladhi yukhrijukum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ta'ala shi ke fitar da ku daga cikunan iyayenku mata ba ku san komai ba. Duk inda ka ga wani masani, shehun malami ko wani Farfesa, sanda aka haife shi ko harafi bai sani ba. Ko harafi bai sani ba. Duk a nan ya koya. Saboda haka idan shehun malami ya fara karatu ne daga haruffa har ya zama babban malami. Idan Farfesa ya fara karatu ne daga haruffa har ya zama Farfesa, ya zama gogagge masani bijimin malami, to kai ma in za ka nemi ilimi za ka samu wani kaso a cikin shi. Saboda haka wannan yana da muhimmanci. Duk waɗanda suke ce muku shi'a batattu ne, shi'a kaza ne, shi'a kaza ne, duk wannan ƴan baranda ne kawai. Ko ba lura ba. Ƴan shi'a ba ma suna ta ikirari cewa su shi'a, mu ƴan shi'a wato musulmi ne. A wani sunan da Allah ya ba wa ƴan shi'a shine ya ba wa duk wani wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shine musulunci. Ko ba lura ba, wannan musulunci shine identity din, shine muhimmin identity da duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kuma idan ma shi'a ake magana, ita ma shi'a din yana da kyau kai ka binciki tarihi, ka samu malamai masu adalci ka tambaye su, ya jama'a, wai me shi'a ne? Kalmar shi'a me take nufi? Tana da ma'ana a luga, tana da ma'ana a istilahi, daga ina aka same ta, wa ya fara faɗar ta, me take nufi, su wane ne ƴan shi'a kuma? Duk wanda yake so yana iya zuwa ya bincika a tarihi, yana iya gani akwai rubuce-rubuce da aka yi da yawa, kamar yadda kalmar shi'a ta zo a cikin Alƙur'ani, haza min shi'ati wa haza min aduwi, misali, da wurare daban-daban. Allah ta'ala ya sanar da mu abubuwa da yawa ta wannan fuska ɗin. Kuma a cikin ayar da Allah ta'ala ya faɗa, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, wannan aya lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wannan sura, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya nuna Imam Ali alaihi salam ya ce khairul bariya Ali ne da mutanensa. Kuma ya kira Ali da mutanensa ya ce Ali wa shi'atu, Sayyidina Ali da mutanensa, mabiyansa. Kuma a lokacin manzo mai tsira da aminci akwai wasu sahabbai waɗanda tun a lokacin ana ce da su shi'ar Ali, mutanen Ali. Suna da dama irin su Salman al-Farisi, Irin su Miqdad bin al-Aswad misali, irin su Jabir bin Abdullah, wani adadi muhimmi daga cikin sahabbai tun a lokacin ana ce da su Shi'atu Ali, mutanen Ali, Ali dan Abi Talib, ko ba lura ba, kanan manzon Allah, sirikin manzon Allah, kwamandan manzo sallallahu alaihi wa sallam. To su ana ce da su Shi'a tun a wannan lokacin. Kuma wato ainihin ko yanzu idan mutum ya je duk kamus kamus, dictionary na Larabci, kamar irin su Lisanul Arab ko ire-iren su Kamus Ilyas, in ka je ka nemi kalmar Shi'a ka ce menene Shi'a, za ka ji kawai an ce maka jama'a, jama'a a duga ke. Kuma za a ce maka istilaha ana nufin wato ainihin makusantan Sayyidina Ali, mabiyansa wanda suka lazabta kansu tare da shi, wanda kuma a kansu ne manzo sallallahu alaihi wa sallama ya fassara ayar innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Kuma ya zo har ila yau a cikin tafsirai, daga ciki akwai tafsirin Tabari, wanda yake tafsiri ne shahararre da ya salama. Tafsirin Tabari a wannan nahiyar tamu ya shahara, ana ce da shi Imamul Mufassirina. A ƙarƙashin ayar inda Allah ta'ala yake cewa ha antum tud'auna litunfiqu fi sabilillahi wa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa innahu yabkhalu fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wannan aya din inda a ƙarshe Allah ta'ala yake faɗa, yake cewa wa in tatawallaw, in kuka ba da baya, kuka yi watsi da shiriyar da Allah ya aiko muku, to Allah ta'ala zai maye gurbinku da wasu. In tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai maye gurbinku da wasu. Lokacin da wannan aya ta sauka, Larabawa ko ba lura ba sun yi tunanin cewa tunda su ne kabilan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce wannan ayar da take cewa in kuka yi lakwalako, in kuka yi wasa, in ba ku yi riko da abin da aka ba ku da gaske ba, Allah zai maye gurbin ku da wasu. Suka ce ya Rasulullah, in muka yi wannan muna neman tsarin Allah, da wa Allah zai maye gurbin mu? Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya nuna musu Salman al-Farisi, Salman al-Farisi ko Salman al-Muhammadi. Manzo ya nuna musu Salman al-Farisi, ma'ana Salman mutumin Farisa, mutumin yankin Iran. Ya ce wannan da shi da mutanensa, ya ce idan da imani zai zama a cikin tauraruwa, a saman tauraruwa, to wasu mutane, wasu jarumai, wasu dakaru daga Farisa za su ɗauko shi. Duk wannan bai sai ya zama wa mutane alama ba. Misali, Allah ya ji ƙarar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a cikin tarjamansa na Raddul Azhan ma a ƙarƙashin wannan ayar shi ma ya kawo wannan tarihi. Kun san akwai tarjamomi na Alƙur'ani, kamar Malam Gumi ya yi tarjaman Alƙur'ani mai tsarki, ya yi na Larabci wanda ya kira Raddul Azhan, kuma yana da kuma wanda aka yi wanda ya da Hausa shi ma, wanda Saudi Arabia suka ɗauki nauyi aka buga. Kuma akwai irin su marigayi Sheikh Nasir Kabara, shi ma ya yi Isanul Mannan. To dai akwai wayannan bayanai din a ƙarƙashin wannan aya. Manzo ya gaya musu wannan. To yanzu jama'a, za a ce wannan abin da yake faruwa yanzu a duniyar mu ba shi da alaƙa da wannan? Me isa yau ya zama cewa duk ko ƴan gwagwarmaya wanda suke faɗi tashi da Yahuda, suke faɗa da Yahudawa miyagun bayi, wanda Allah ta'ala ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu Yahuda wal ladzina ashraku. Me yasa ya zama cewa ƴan Shi'a ne ko kuma waɗanda ƴan Shi'a suke taimako ne? Me yasa ya zama cewa yau a aikace shekara da shekaru Iran ce wanda cibiya ce ta musulmi 'yan Shi'a take taimakon Hamas? Me yasa ba ƙasa wance ko ƙasa wance ba? Me yasa ba waɗanda suke cewa su ne suke kan tafarkin manzon Allah kawai ba, suke ganin wani wanda ba su ba a matsayin kafiri ko mushriki? Me yasa ba su ba ne suke taimakon Hamas? Me yasa ya zama cewa Iran ce take taimakon Hezbollah, ta kafa Hezbollah, wanda suka zama wato ainihin suka riƙe wa Yahudawa wuya a duniya? Me yasa ya zama cewa Iran ce take taimakon Ansarullah na Yaman?
Me yasa ya zama cewa duk 'yan gwagwarmaya masu fafutuka da neman 'yanci a duniya Iran ce take taimakon su ƙarƙashin Ayatollah? Me yasa ya zama cewa su Iran ɗin Allah ya taimake su, ya zama cewa duk da nau'o'i nau'o'i na takunkuma iri-iri wanda aka dinga samun su lokacin da suka juye juya hali, me yasa wannan takunkuman bai karya su ba? Me yasa ya zama cewa ci gaban Iran har ya kai cewa America tana shelanta a duniya cewa Iran ce take taimakon Rasha? Wai Iran ce take taimakon Rasha, Iran ce take taimakon China, take hulɗa da China, suke hulɗa tare da sauransu. Yanzu in mutum ba mahaukaci ba ne, in mutum ba shi da nazari, yanzu ba zai iya ganin Allah a cikin wannan al'amari ba. Iran su suka fi kowa yawa, ko su suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki, su ne suke da mai su kaɗai, ƙasa wance da ƙasa wance ba su da mai. Me yasa ya zama cewa Iran ce take wayannan abubuwan? Me yasa ya zama cewa America take tsoron Iran? Me yasa ya zama cewa Isra'ila take tsoron Iran? Me yasa Iran ta shelanta cewa nan zuwa wasu shekaru za a nemi Isra'ila ba a ganta ba? Kuma sun faɗa, kuma sun sha shelantawa cewa mu muna tare da Hamas, muna tare da Hezbollah, muna tare da Ansarullah, ba ma ɓoyewa, ba ma kuma muna taimakon su, muna ba su shawarwari, muna ba su horo, muna ba su kowane irin taimako. Me yasa sauran musulmi suke munafunci ba za su iya faɗin wannan ba? Ƙasa wance da ƙasa wance wanda take kallon Iran ta kafarta su, me yasa ita ba za ta yi wannan maganan ba? Me yasa Amerika ba ta taɓa ɓoye ƙaunanta da biyayyarta da sallamawarta da taimakonta ga Isra'ila ba? Isra'ila da tun da aka kafa ta 1948 ba ta da aiki illa kashe masallata da zuwa ta wulaƙanta masallacin Kudus mai tsarki. Sauran musulmi kuma duk suna ganin wannan. Kana tunani yanzu za ka mutu ka koma ga Allah, Allah bai tambaye ka akan wannan ba? Wace gudunmawa kake bayarwa? Me matsayarka akan wannan al'amari? Kai ma kana gani Iraniyawa 'yan Shi'a ne? Batattu. To ina shiryayyun? Shiryayyun su ne wanda suke biyayya ga Amerika, suka sallama mata, suka zama bayinta, waɗanda ba su isa ba ko addu'a ma sun hana a yi wa raunanan nan. Abin mamaki, a wannan yanayin da ake ciki sai ka je Masjidil Haram, kila ka ji an yi huɗuba, an yi magana akan muhimmancin neman ilimi. Wai ana kashe Falastina fa, ana wannan abubuwan, sai ka ji liman ya zo ya ce yau jama'a za mu magana akan muhimmancin neman ilimi. A dage a yi karatu jama'a. Su kuma yana ana ta zub da jininsu. Kuma musulmi ne. Ba za a yi magana akan yan'uwantaka ba ko a yi magana akan jihadin musulunci. To, wannan al'amari ba wani abu ne da ya shafi yankin Gabas ta Tsakiya cewa bai shafe ka ba. Ƙadiyya ta Falastinu, ƙadiyar Falastinu ƙadiyya ce da ta shafi kowa. Ta shafe da ta shafe ka, ta shafi kowa a duniyar nan. Ko a bangon duniya kake, dole ka nuna matsayinka dangane da wannan al'amari, kuma ana neman ka yi abin da za ka iya. Idan ya zama cewa ba abin da za ka iya sai addu'a, to ya kamata a kowane dare, a kowane lokaci ya zama kana addu'a akan cewa ya Allah, waɗannan bayi naka raunana da ake zalunta, Allah ka taimake su. Allah ta'ala ka karɓi shahidansu, Allah ka ba wa marasa lafiyansu lafiya, Allah ka kuɓutar da tsararrunsu, Allah kuma ka rusa maƙiyansu. Alal aƙal ya zama kullum kana yin wannan addu'a game da ‘yan uwanka Falastinawa da mutanen Lubnan da mutanen Myanmar da sauran mutane, ciki har da ‘yan uwanmu mu kanmu ma da muke ƙasar nan, wanda mu ma muka zama wato ainihin muka samu kanmu a wani yanayi yadda yanzu za ka iya fita ka tafi wani gari kawai sai dai a yi waya a ce ai an kama ka, a fara ciniki nawa za a biya. Ko ba lura ba, mu ma a ƙasar mu kun ga yadda muka zama. To abin da yake da muhimmanci mu karkare da shi, kamar yadda nake faɗa, wannan ƙabiya ta Falastinu ba ƙabiya ce da ta shafi Larabawa ko ta shafi mutanen Gabas ta Tsakiya ba, ƙabiya ce da ta shafi mu gaba ɗaya. Wanda yake inda muna dunkule ma mun fahimci musulunci kuma muna kallon kanmu abu guda, to da ba a yi mana wannan abin da ake mana ba. To kuma tabbas abin da zai fushe mu ya sa mu rayu cikin ɗaukaka da mutunci da girma a duniyar nan, ya kuma sa gobe Mu samu kanmu cikin tsira a wajen Allah shine mu yi abin da ya dace. Kuma domin ganin haka ta faru ne, babu shakka jagoranmu a nan nahiya Sheikh Ibrahim Zakzaki yake kiran al'umma. Ko da wani zai gaya maka wani abu, mu muna tabbatar maka cewa manufan kiran Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah shine a wato ainihin miƙa wa Allah da manzansa wuya, a miƙa wa Allah wuya, a miƙa wuya ga saƙon Allah, a yi riƙo da Alƙur'ani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da shi, a yi masa biyayya sau da ƙafa. Kuma wannan shi ne zai sa a samu rayuwa ta mutunci da girma da ɗaukaka a duniya, a kuma samu tsira gobe kiyama. Na'am, kana iya cewa to me yasa Sheikh Zakzaki yake shan wahala? Na'am, yana shan wahala saboda yana kan tafarkin manzon Allah ne. Domin shi manzon Allah, jama'a, bai sha wahala ba. Manzon Allah ya sha wahala, duk da shi ne ɗan gatan Allah, ya fi kowa matsayi a wajen Allah, amma ya sha wahala. Har ma manzo ya faɗa ya ce babu wani manzo da aka cutar kamar yadda aka cutar da ni. Shi aka fi cutarwa akan kowa. Kuma a lokaci guda Allah ya gaya mana duk sauran manzanni sun wahala, Annabi Nuhu da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim da sauran annaba duk sun sha wahala. Shi yasa in kana karanta Alƙur'ani zaka ga Allah yana rarrashin manzon Allah Muhammad. Zaka ji yana ce da shi fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Zaka ji annabi Allah yana ta rarrashi annabi ya ce ya haƙuri Muhammadu, ya haƙuri kamar yadda sauran manzanni suka yi haƙuri. Da wani abu ya faru sai ga yana rarrashi sai yana cewa ba yadda za a yi, haka hanyar take, sai dai kai haƙuri. To duk wanda ya ce zai bi tafarkin manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama dole sai ya sha wahala. Kuma shi ne ya sa Sheikh Zakzaki yake shan wahala. Shi ne ya sa Sheikh Ibrahim Zakzaki yake shan wahala saboda yana kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba ku san Sheikh Usman ya sha wahala ba jama'a? Sheikh Usman kakan wannan al'umma ta ya sha wahala. Me yasa ya sha wahala? Saboda ya bi tafarkin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Imam Khomeini wanda ya kafa wannan jamhuriyar ta musulunci ta Iran, wadda a yau ta zama ita ce gatan raunanan duniya, shi ma ya sha wahala. An shigar da shi yanayi na wahala iri-iri. Sau da yawa ma a lokacin ma sanda yake gwagwarmaya, azzalumai suna mulki sukan zo da troopers ma wani lokacin. Za a taso jirage na sojoji su zo su sauka, irin masu sauka a kan kwano za su zo su sauka su kama Imam ɗin masu tafi da shi. An kama Imam ba adadi, an kashe mishi ɗansa sai Mustapha Khomeini, an yi masa abubuwa da iri-iri, amma dai haka ya tsaya ya dake ya jajirce har Allah ya sa jamhuriyar musulunci ta kafu. Kuma kamar yadda nake faɗa, duk mai imani zai dinga ganin Allah a cikin wannan al'amari. Allah ne ya alƙawari, ya ce ya alƙawari ga waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki cewa zai halifantar da su a bayan ƙasa. Yanzu wanda yake jagorantar jamhuriyar musulunci ta Iran, Sayyid Ali Khamenei, wanda shi ne shugaban al'ummar Iran, wanda mu muna kallon sa a matsayin magajin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ba wanda muka sani a yau wanda yake da damuwa da kula da addinin Allah, da kula da musulmi, da damuwa da matsalolin al'umma annabi kamar shi. Saboda haka sai ya zama cewa shi ma da duk suna rayuwa ne ta rauni. An sha kama shi wani lokacin a yi masa duka, a yanke a aske masa gemu, ya ji kunya ma ya ce ma ya zai ya koma gida. An sha masa wayannan abubuwan, a kai shi kurkuku a yi masa duka. Yana irin jawabi kamar irin wannan jawabin ma a turo jami'an tsaro. Bilhassal ma kowa ya san hannun sai ya yi guda ɗaya ya shanye. Kamar cikin labari ya aka yi hannunsa guda ɗaya ya shanye. Yana jawabi ne aka turo jami'an leƙen asiri suka zo da sunan za su yi rikodin da bom a cikin rikoda ɗin suka ajiye a gaban shi. Yana cikin jawabi bom ɗin ya tashi. Kirjinsa da hannunsa da wurare daban-daban, amma sai amma ya tunanin ma ba zai rayu ba. Ko ba lura ba. Aka yi roshin da shi asibiti. Allah ya sa da kwanansa a gaba. To, in ka kalli ka gani ikon Allah ne, Allah wannan alƙawarin da Allah ya yi, ku duba ku gani. Shehu Usmanu sanda Allah ya ba shi iko ya yi riko da ƙasar Hausa gaba ɗaya misali, shi ɗan wane mai unguwa ne, Shi Shehu Usmanu ɗan wani saraki ne, amma sai ya zama ƙarshen shi yake ba da sarauta ɗin. Imamu kuma yana san da yake wannan gwagwarmayar shi ma ba a kallon sa a matsayin kowa. Amma a haka Allah ya taso shi, ya kula da shi, ya kula da shi, kuma ya zama ya riko da saƙon Allah, kuma saƙon Allah ya tabbata a gaban makiya ba yadda suka iya. To wannan Sheikh Ibrahim Zakzakin ma da kuke gani, mutane suna da hankali, anya ba za su yi tunani ba su ce kai, anya lamarin Zakzakin nan ba Allah a ciki kuwa. Mutum ya shekara sama da 40 yana kira, kuma duk shekara 40 ɗin nan azzalumai ba su taɓa ɗaga masa ƙafa. Shekara 40. Tun yana kira shi shi kaɗai ake zuwa a kama shi, har ya ce shi a lokacin ma yana tafiya da briefcase. Ya ce kullum akwai makilin ɗin shi, akwai sabulin shi na wanka, duk wani abu na lalura da yake buƙata yana cikin jakarsa. Ya ce duk inda ya tafi da 'yan sanda su zo su ce to da kai ne ko wace mu je. Ya ce maimakon sai ya ji ya ce da Allah ku kawo mini sabulin wanka ko da Allah ku kawo mini man goge baki, ya ce haka yake tafiya. Shekara da shekaru tun yana jami'a ake tsare shi, tun yana nan a kai shi kurkuku nawa Sheikh Zakzaky ya ce. Ya zauna kurkukun Fatakwal, ya zauna a ta Enugu, ya zauna a Kirikiri, ya zauna a ta Argungu, ya zauna Lekki Island, ya zauna wurare daban-daban. Ya zauna wuraren da kullum ana fitar da gawawwaki. A kudanci wuraren da aka rufe shi, kullum ana fitar da gawawwaki, shi kuma yana ciki. Har ma wadoji sukan zo su ce God is wonderful. Allah da ban mamaki yake. Shi yana ciki, a gabansa ake fitar da gawawwakin. Kuma ba wani treatment da ake mishi na musamman. Akwai sanda aka tsare shi wata guda, ya ce kwana 30 bai wanka ba. Wankansa sai dai ya dirza jikinsa tsutsa ta fita. Dauɗa nake so na ce, dauɗa ta fita. Har sai da ya kwarkwata ma ya ta hau kansa a lokacin. Amma wannan wahalhalun da yake sha da ɗaure-ɗaure da aka yi masa da azabtarwa iri-iri ta sa jama'a ya daina gwagwarmaya. Bai daina ba. Kuma wannan shi ne abin da Allah ya ba mu labarin annabawa. Haka suke ba su barin abin da suke. Kuma Sheikh Zakzaky ya faɗa ya ce idan azzalumai suna da jahannama su sa shi. Ya ce shi jahannaman Allah yake tsoro, amma in dai su suna da wuta su sa shi. Babu abin da ba su yi masa ba. Kun ga dai abin da ya faru na ƙarshe, suka ce a yi ta ta ƙare 2015, aka tattaro sojoji. Sojojin da fa a bisa tsarin mulkin ƙasar nan haƙƙinsu ne su kare mu, aikinsu ne su kare mu, su kare al'umman ƙasa. Da harajin da muke biya da haƙoƙin da ake tattara a ƙasa ake biyan su haraji, a sorry, ake biyan su albashi, ake kula da su, ake siya musu da makamai, amma kuma ya zama wasu kuma suka haɗa baki da su aka turo su kuma su zo su kashe 'yan ƙasa. Kuma suka je Zaria a wannan lokacin domin su wa suka je domin su ga baya Sheikh Ibrahim Zakzaky. Domin su kau da Sheikh Zakzaky suka kashe mutane wajen 1000. Amma jama'a, Zakzaky na nan ko baya nan? Wane ne ya kare Zakzaky? Wane ne ya kare Zakzaky? To, ko ya sha faɗa ya ce jama'a, idan wannan abin da muke, idan wani azzalimi ko a ina yake yana ganin cewa wannan abin da muke ba zai yiwu ko zai iya hanawa, ga fili ga mai doki, ya hana. Ya hana. Kar mu manta Sheikh Zakzaky nan shi kaɗai ya fara gwagwarmayar nan. Kuma kamar yadda ya faɗa, fahimta ce daga Allah, shi kaɗai ya fara, suka zama biyu, suka zama uku, huɗu, biyar, 10, 20, 100, 1000, yanzu ana maganar miliyoyi. Miliyoyin mutane ne a bayan Sheikh Zakzaky, wanda kuma sun yarda shi jagoransu ne, kuma sun yarda da irshadin da yake ba su, kuma su ma suna fatan su rayu su mutu a bayansa. Saboda haka mun yi imanin cewa wannan kiran da Sheikh Ibrahim Zakzaky yake shine zai zama ƙarshen al'amarin wannan al'umma ta mu. Kuma menene wanda yake nufi? Wannan yana nufin wannan saƙo da manzo Allah Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallama shine zai iko da al'ummar mu. Idan wani yana ga haka ba za ta yi ba, ya hana. Ko wane ne shi, ko soja ne, ko ɗan siyasa ne, ko mai kuɗi ne, ko wane ne shi, ya hana in zai iya. Ko ba lura ba. Abin da yake da muhimmanci dangane da wannan shine kai da ke, kowa ya nazari ya ga cewa wannan tafiyar ta Sheikh Zakzaky wace irin gudunmuwa zai bayar. In ka ba da gudunmuwa jama'a, wa ka taimaka? In ka ba da gudunmuwa, kanka ko kanki kuka taimaka. Domin ko da gudunmuwarka ko ba gudunmuwarka, wannan abin zai yiwu.
Sai Zakzaki ya sha faɗa cewa idan mutane mahukunta yawa suka faɗa su a shari'a musulunci a Najeriya ba ai ba za ta yi ba, ai Najeriya ai ba musulmi ba ne kawai, akwai Kirista, akwai kaza kaza. Yace to idan kuna ga cewa shari'a ba za ta yi ba, muna cewa a zo a bi tsarin Allah ba zai yiwu ba, to na me na ku na damuwa? Ba sai ku mana dariya ba, ku ce ku ji wannan gidadawa wai suna cewa ai shari'a ai ba za ta yiwu ba. Yace to amma me yasa mahukunta suke damuwa mun ce a zo a yi tsarin Allah? Saboda sun san zai yiwu ne. Da yakan ba da misali, idan da wani zai zo Kano, Dutsen Dala ko kuma Goron Dutse, ya zo da shovel, shebur, ya zo ya ce bari ma sai na baje dutsen nan ma. Akwai buƙatar jama'a su damu? Akwai buƙatar su damu su a wallahi ba zai yiwu ba, sai dai mai faɗa da kai, ya za a ka baje Dutsen Dala? Me ya kamata mutane su ce? Su ce da shi bismillah. Ya ce ko kuma mutumin da ya je ya ce zai kwarfa kogin Neja, ya ce to kifi kuke ɗiba nan ko, to sai na kwarfe ma, sai zo da bokiti ya fara ɗiba. Me ya kamata a ce da shi? A ce Allah ya kawo sauƙi ko? Ko ba haka ba? To kamar haka ne. Babu shakka kiran Sheikh Ibrahim Zakzaki yana yi wa kowa fatan alheri, kuma yana zaburar da kowa akan ya ba da gudunmuwansa domin samun ɗaukakar musulunci. Wannan ɗaukakar ita ce za ta kuɓutar da mu daga halin da muke ciki na damuwa, na rashin tsaro, na talauci, na fatara, na yunwa da duk sauran matsalolin rayuwa. Kuma ita ce za ta sa mu rayu cikin ɗaukaka da mutunci a duniya, kuma mu kwanta lafiya a cikin kabari. Allah ya tashe mu kuma mu samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama. In mutane ba sani ba, su je su binciki Iran. Iran ba su da matsaloli irin wa'annan na rashin wuta, wani abu wai rashin wuta, ba su san wani abu rashin wuta ba. Ko ba lura ba. Suna da network na sufuri, ko ba lura ba, suna da sufuri iri-iri, suna da jiragen sama na international, suna da domestic na cikin gida, suna da jirage ma na ƙarƙashin ƙasa masu tafiya a ƙarƙashin gidajen jama'a, metro. Duk abubuwan da ake da su na ci gaba a Turai duk a Iran akwai su. Abu kuma mafi muhimmanci, suna da kula da addini. A Iran malaman addini masana Allah su ne manyan mutane, su ne maɗaukaka, saboda shiryar da suke riko da ita da kuma shiryar da al'umma da suke. Ko ba lura ba, su ne manya. Malami shine shugaban al'umma kamar da muke faɗa, Ayatollah yana gaba ma da shugaban ƙasa. Ayatollah yana zama shugaban ƙasa, ya zo a ƙasa ya zauna a gaban sai ya ce ga ta malam ya za a yi, ya ce da shi da kaza da kaza da kaza da kaza za a yi. Kuma a Iran shi jagoran juyin juya hali shi ke iko da soja, shi ke iko da harkokin tsaro da komai, gaskiyar magana. Saboda kuma wannan shi ne abin da aka karantar da mu, manzon Allah shi ne shugaban al'umma. Ba wai wani ɓangare yake kula da shi ko kuma bayan wani ɓangare ba, shi ne shugaban al'umma a dunkule kowane fage. Saboda haka wannan koyi da wannan yasa su ma Iran haka suke. Kuma mu ma ba za mu samu kuɓuta ba sai mun zama irin haka nan. A yanzu za ku ga a ƙasar mu nan akwai wanda su sun yadda su malamai ne, suna ikirari sun san musulunci, sun san Allah, amma ba su ke faɗa a ji ba. Su ba komai ba ne ma. Za ka samu wanda yake faɗa a ji ɗin, wanda yake iko, za ka samu a addinance ma wani ƙato ne ko wani rikakken jahili wanda bai san kan ganin addini ba ma kwata-kwata, ko ba lura ba. Amma kuma shi ne shugaban ƙasa, shi ne oga kwata-kwata, shi ne zai ce malamai su zo daga nesa ma, in ya ga dama ya ce to ku ɗan ba su ɗan wani abu, su ce Allah ya ƙara maka lafiya ranka shi dare. Shi kenan. Maimakon su da suke ikirari sun san Allah ya zama su za su fara irshadi, a'a su ake shiryarwa. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata da rusa ta komai wahala. ‘Yan uwan musulmi na Palestine da Lubnan da sauran sassan duniya, har da ƙasar mu Najeriya inda muke cikin yanayi na takura da zalunci sakamakon nau'o'in ta'addanci iri-iri da aka ƙirƙiro, Allah madaukakin sarki duka ya kuɓutar da mu baki ɗaya. Allah madaukakin sarki iyayenmu da kakanninmu da suka gabata duka Allah madaukakin sarki ya ji kansu, mu kuma Allah ta'ala ya karfafe mu, ya taimake mu, ya sa mu gama lafiya. Allah madaukakin sarki bawansa mai kira zuwa gare shi da hikima da kyakkyawan wa'azi, Allah ta'ala ya taimake shi ya karfafe shi domin ganin cewa addinin Allah, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ta ɗaukaka, kuma ya zama cewa muna umartuwa da umarnin Allah, muna hannuwa da umarnin da hananan Allah madaukakin sarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. A Sheikh Dr. Malam Yusuf Abdullahi, muna godiya matuƙa da shayar da mu ilimi fannoni daban-daban a wannan majalisi mai albarka. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara maka basira, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. Abin da nake so in dan tunatar da mu shi ne, a bara a wannan majalisi mai albarka, hadiman wannan wato alƙa waɗanda suka shirya wannan maulidi domin tunatar da mu rayuwa ta fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam, a su Malam Bashir Usaini, a maulidin bara shi kansa malamin da ya zo mun amfana da abubuwan da ya sanar da mu, ya tunatar da mu abubuwa masu matuƙar muhimmanci waɗanda idan muka yi riko da su, to insha Allahu rayuwarmu za ta yi kyau kuma za ta yi albarka. A sanin kanmu ne, ko ce sanin kowa ne, musulunci kullum abinda wato shugaban halitta yake ɗora mu a kai shine mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, kuma mu taimaki junanmu. Amma duk wanda yake raye a yanzu, musamman waɗanda suke da ilimi, sun san cewar rayuwar da muke yi a cikin wannan yanayi rayuwa ce wacce take mai matuƙar tashin hankali da tausayi. A inda muke rayuwa, kusan in ce mar ba ma koyi da abubuwan da musuluncin yake ɗora ma kai. In har za mu duba rayuwar fiyayyen halitta shugaba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to za mu zama masu ƙaunar junanmu, za mu zama kuma masu taimakawa junanmu, kuma za mu zama masu kyakkyawan zato ga junanmu. Amma idan mun duba haka muke rayuwa, rayuwar da muke yi, muna rayuwa ne, karatun da muke yi daban, kuma abin da muke yi daban. Da muna amfani da abubuwan da muke koya a wajen malamanmu, to haƙiƙa rayuwarmu za ta yi tsafta, rayuwarmu za ta yi kyau, kuma za mu zauna lafiya, kuma insha Allahu ƙarshenmu zai yi kyau. Amma a halin da muka samu kawunanmu yanzu, duk abin da wanda ba musulmi yake aikatawa ba, mu ma musulmi muna aikatawa. Musulmi yana cin amana, musulmi yana ƙarya, musulmi yana ha'inci. Kai ta kai ta kawo yanzu ma saboda lalacewa, za a ba mutum kuɗi ya shiga gidan rediyo ya aibata ɗan uwansa musulmi, a kawo wani abu a bashi, a koma ana sauraron a ji me zai faɗa. Idan an gamsu da irin sharrin da yawa mutum, sai ya dawo kuma a cika masa alƙawarin da aka yi masa. To wannan wata irin lalacewa ce wannan ta kai ta kawo yanzu mutum yana kallon ɗan uwansa ko yana kallon maƙwabcinsa zai kwana da yunwa, shi kuma yana da abinci, kuma yana da yadda zai taimaki ɗan uwan nan nasa ko maƙwabcinsa, amma ba zai taimake shi ba. To wannan wani irin musulunci muke yi? Saboda haka wannan majalisi na wannan maulidi, ni kaina na samu wannan gayyata a ƙurarren lokaci. Daga lokacin da Na samu wannan gayyata zuwa lokacin da na zo duk bai wuce awa 3 ba. Amma saboda na tabbatar za mu amfana da ilimi, za mu amfana da abubuwa da yawa waɗanda insha Allah in muka riƙe za su taimaka wa rayuwarmu. Saboda haka ni ma na bar duk abin da nake yi na zo domin in ƙaru, kamar yadda 'yan uwana suke a zaune ga su nan su ma suna ƙaruwa. Ya zama wajibi a kanmu mu musulmi mu yi wa kanmu faɗa, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu kalli cewar ma wace irin rayuwa muke yi. Yau ta kai ta kawo mutum zai yi kalmar shahada ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za ya shiga masallaci ya sallah, amma wani zai fitar da shi daga musulunci. Yadda ka san kulab, a ce wannan ɗan Barcelona ne, wannan ɗan Chelsea ne, ko wannan ɗan Madrid, Real Madrid ne. Haka fa muke fitar da junanmu daga musulunci. Idan mutum baka ɓangaren da yake, to kai bai yarda ma da imaninka ba. Kuma musuluncin nan ba kulab ba ne, bare ka ce a'a yau suwa da su suke da kulab ɗin nan, idan ba sa son ka za ka iya canja ka koma wani. A'a, na Allah ne. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi kalmar shahada jininsa ya haramta ka zubar da jininsa. Tunda wannan kalmar kai ba ka da sikelin da za ka iya auna ta ka ce gaske ne ko ba gaske ba ne. Domin an fita yaƙi zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah, wani musulmi ya biyo shi zai kashe shi, ya yi kalmar shahada amma bai ƙyale shi bai kashe shi. Kuma labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ga wani musulmi ya kashe wani wanda ya kalmar shahada, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai ji daɗin wannan abu da aka yi ba, ya nuna ɓacin ransa kuma ya nuna fushi akan abin da aka yi. Ya ce ya Rasulullahi, ya yi kalmar shahada ne gudun kada da kashe shi. Ya ce ka tsaga ƙirjinsa ka ga me yake nufi? Bai ji daɗin wannan kisan da aka yi ba. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Yanzu rayuwarmu ta koma me za mu ci, kamar shi ne ma addinin namu, abinci kamar shi ne ya zama addinin. Mutum zai iya yin ƙarya, zai iya yin ha'inci, zai iya yin zamba, zai iya yin komai kuɗin don ya samu wani abin biyan buƙatarsa. Saboda haka ni dai maudu'in da aka bani shi ne na yi godiya, amma magana ta gaskiya kamar wannan gari na Tofa, Allah ya albarkace mu da wato malamai masana fanni daban-daban, matasan garin nan, yara maza da mata, an himmatu sosai wajen neman ilimi. Waɗannan malamai da iyayen yara muna yi musu godiya ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara zaburar da su cewar a ci gaba da ba da ilimi a kowane mataki, domin samar da ilimi shine zai janyo mutane ma su san kansu, su san ma wata irin rayuwa za su yi. Amma daga lokacin da aka ce mutum ya rayu ba shi da ilimi, to gaskiya bai san ma ina ya sa gabansa ba, kuma rayuwarsa tana cikin haɗari. Amma haƙiƙa Allah gafarta malam, garin Tofa da kewayen Tofa, garuruwan da muke da su aƙalla garin dagaci 16, duk garuruwan nan namu da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Tofa, duk garin da ka je za ka tarar cewar an ba da wato himma wajen neman ilimi na addini da kuma ilimi na zamani domin samun sana'ar da mutum zai yi ya dogara da kansa. Amma babban haɗarin da yake damun mu shine ba neman ilimin ne matsala ba, a'a, An samu wani yanayi da mutane ya sa talauci ya sa gaba ɗaya ilimin ajiye shi ake yi a gefe, a je kuma a aikata abubuwan da suke jahilci ne kurin yake sawa ake yin su. Za ka je ka tarar da mutum masani ne, ko mace ko namiji, amma ɗabi'arsa idan har ya buƙatu akan wani abu na rayuwa zai jingine wannan ilimin nasa, zai je ya nemi wancan abin wanda ya tabbatar cewar ba daidai ba ne, amma don buƙatar safiya zai yi. Saboda ka cin amana iri-iri, mataki-mataki, nau'i-nau'i ya mamaye al'ummarmu. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya zama wajibi dukkanin iyaye maza da iyaye mata da dukkanin wanda ya san yana riƙe da wani yaro ko yarinya, ya zama wajibi a kanmu mu tabbatar muna bibiyar yadda suke karatu da kuma mu musu tarbiyya wajen yadda makomarsu ta gobe za ta yi kyau. Daga cikin irin abin da na lura da shi a wannan majalisi, abu na farko shine an gabatar mana da yara sun zo sun yi fareti, mun gansu. Wannan fareti da suka yi ba fa kurin sun yi faretin nan don kurin su a nishaɗantar da mu ba ne kawai, a'a, ana nuna mana cewar addinin mu addini ne wanda yake tafiya ba fa gidajen addini ba ne, addini ne wanda yake tafiya da kowane irin zamani. Ya zama wajibi ya kasance muna da tarbiyya da shiri na kota kwana, domin wani lokaci wani yanayi za mu iya samun kanmu a ciki, amma idan ba mu da horo to za a iya murƙushe mu. Amma daga lokacin da aka fara horar da yara maza da mata dabaru na yadda idan wani abu da zai cutar da su ya taso, za su iya kare kansu, za su iya kare kuma al'ummarsu. To musulunci duk a cikin wannan al'amari ya tanadi irin waɗannan abubuwa. Lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna ɗaukar ilimi a wajen ma'aiki kuma suna fita jihadi. Mata ma suna fita jihadi domin idan an yi wa mutane rauni za su ba su magani, za su ba su ruwa. Saboda haka ya kamata mu buɗe tunaninmu, mu san cewar musulunci rayuwa ne gaba ɗayansa. Babu wani fanni wanda za a ce a musulunci babu shi. Yadda za ka shiga bayan gida musulunci ya nuna maka, yadda za ka ci abinci musulunci ya nuna maka, yadda za ka sa sutura a jikinka musulunci ya nuna maka. Saboda haka musulunci addini ne cikakke, kuma addinin al-mu'amala ce. Addinin musulunci mu'amala ne. Duk irin ilimin da mutum yake da shi ko karatun da yake da shi, idan ba shi da kyakkyawan mu'amala ba lalle ne a iya fahimtarsa ba har a amfana da wannan ilimin da yake da shi. Domin idan Allah ya sa kana da ilimi kuma kana rayuwa da mutane, za ka ga abu iri-iri. Wani abin za a zo a yi maka wauta, kamar yadda wani balaraban ƙauye zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi fitsari a masallaci, kuma sahabbai suka yi masa ca, suka yi masa tsawa. Ma'aiki ya ce a ƙyale shi, ya sa aka ɗebo ruwa aka zuba a gurin da ya fitsarin nan. Nan take sai wannan balaraban ƙauye ya yi addu'a, ya ce Allah ya sa ya samu aljanna da shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su biye wa addu'a. Ka gane, saboda yana ganin sauran sun yi masa tsawa. To yana da kyau duk lokacin da aka ce kai kana da ilimi kuma wani ya zo wataƙila ya yi maka wauta ko ya ma jahilci, To da wannan ilimin za ka yi amfani ka gyara shi. Saboda har kullum mutum idan mai ilimi ne, to shi ne ya kamata a sa a gaba domin a kai ga nasara. Domin duk wanda Allah ya bashi Qur'ani ya sanar da shi hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihai, to shi ne fitilar da za a sa a gaba a samu kowace irin nasara. Shi kansa daga baya-baya mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda mu kakanninmu almajiransa ne, sun taimaka masa wajen yin jihadi da ɗaukaka kalmar Allah. Kullum abin da yake ƙoƙarin ɗora mutane a kai kenan. Littattafansa da ya rubuta da littattafan ƴarsa Nana Asma'u da na ɗan uwansa Abdullahi Gwandu, duk idan kuka je kuka duba kuka yi nazari a ciki, za ku ga cewar abubuwa ne wanda rayuwa ce ta gidan ma'aiki ya koyi da ita kuma ya horar da mutane. Duk inda Shehu Usman ya ba da tutocin nan guda 12, almajiransa ya ba, ya kuma hore su, ya ce in kun je ku karantar da su ilimi, sannan ku yi musu jagoranci. In ka ga mutum ya kauce, to gaskiya ya fita daga horon Shehu Usman, ya shiga wani abu na ra'ayin kansa. Amma Shehu Usman bai taɓa koyar da wani mutum zalunci ba, ko ya ƙwace kayan wani, ko ya ci mutuncin wani. Ba musulunci ba ne wannan. Saboda haka ina kira ga dukkanin waɗanda suka samu zuwa wannan maulidi mai albarka, mu koma ga Allah, mu gyara ɗabi'unmu, domin dukkaninmu nan kowa Allah sai ya yi masa hisabi, kuma abin da kai a kansa ne za a yi maka hisabi. Amma da yawa idan da muna kallon abubuwan da muke yi da kanmu, za mu ba wa kanmu amsa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu da yawa kafin ya kwanta da daddare sai ya yi wa kansa hisabi, sai ya tuna me yayi, me yayi bai yi ba. Kuma saboda daraja irin ta ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shine babu ilimin ma. Da kansa Sayyidina Ali yake cewar wanda ya sanar da shi bakin Alqur'ani ɗaya, in ma ya yanta shi, in ma ya tafi da shi bawa, saboda daraja irin ta ilimi. To amma yanzu ya muke rayuwa? Kuma Sayyidina Ali bai taɓa bauta wa gunki ba. Tun da ya taso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne malaminsa, shi ya karantar da shi. Saboda haka ya kamata mu san me muke yi. Duk abin da aka ce wannan janibi ne na fiyayyen halitta, to mu kankame shi da kyau, mu riƙe shi da ƙarfi. Ahalul baitin nan a Madina, halin da suka samu kansu, idan kuka tambayi malamai, wallahi wajen nan ba wanda ba zai yi kuka ba. Shi yasa da yawa daga cikinsu suka bar ƙasashensu suka yi ƙasashenmu na Afirka nan, har suka riƙa aure. Za ka ga mutum baƙi ne amma an ce ahalul baiti ne, saboda kusan farautar su ma ake yi. Kuma su waye suke wajen farautar? Duk idan kuka yi karatu za ku gani. Saboda ka duk wani janibi da za a ce wannan tafarki ne da za a haɗa ka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to tafarkin da za mu kama mu riƙe mu ƙanƙame kenan. Tafarkin da za mu kama mu riƙe da kyau da kyau kenan. Kuma idan mutum zai yi wa kansa, wato kusan zai buɗe wa kansa aiki, ko a yanzu nan in ka tsaya ka duba ka ga cewar akwai abin da za a kawo na janibin ma'aiki ne a taɓa, Waye zai tashi kai tsaye kaji ya ce bai yarda ba, ko a'a ya yarda ya rasa ransa? Duk fa muna da hankali, ba mahaukata ba ne, kowa ya san abin da yake. Saboda ka duk abin da za mu yi, mu yi tsakaninmu da Allah, kuma mu yi gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙaunar Ahlul Baiti. Allah ya ƙara mana ƙaunar Ahlul Baiti. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah da Ahlul Baiti. Ubangiji Allah ta'ala yi wa dukkanin bayan Allah da suka zo wannan maulidi, Allah ya musu albarka. Duk jama'a garin nan da kewayen garin nan da ƙaramar hukumar nan da ƙasar mu baki ɗaya, Ubangiji Allah ya ɗora mu akan tafarki na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hakika mun amfana sosai a wannan majalisi, kuma muna fata Allah zai sa a ci gaba da tunatar da mu irin waɗannan abubuwa waɗanda za su amfane mu duniya da lahira. Rayuwa ta kai inda ta kai, amma kowa in yana da hankali ya san me ya kamata yi. Kar mu rabu da manzon Allah akan kowane yanayi. Salamu alaikum.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Fatiha kafa ɗaya da bisa jagoran mu Maulana Sharafuddin Hussein bin Zakzaky Hafizahullah. Allah ta'ala ka ƙara ba shi kariya tare da lafiya, Allah ka ba su lafiya, ka ba su lafiya da albarkacin manzo da iyalan gidansa da addinin Islam. Fatiha kafa ɗaya ɗaya. Ƙul huwallahu kafa uku uku bisa musulmin da suka rasu tun daga zamanin Annabi Adam abin da kawo yanzu, Allah ka kai ladan gare su, Allah ka gafarta musu, ka amince su. Mu ƙara ƙul huwallahu kafa uku uku mu ma bisa iyayen waɗanda suka mutu, Allah ka gafarta musu, ka amince su, ka kai ladan gare su. Zariya kafa ɗaya ne, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ka karya kafirci, Allah ta'ala ka taimaki musulunci, ka taimaki musulunci. Ayatul kursi da ilahi dukkan waɗanda suka halarci wannan wurare, Allah ka kai kowa gida lafiya, Allah ka saka da alkhairi. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mu masu lafiya Allah ka sa lafiya ta amfani. Fatiha salatul fatiha, abin da ka roƙa Allah ya amsa. اللهم صل على محمد وعلى محمد وحافظ قائدنا الزكي ومنصور ونصرا عزيزا وفتح له تيسيرا واجعل له ولنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم صبرنا على طاعة وطاعة رسولك وأهل بيت الطيبين الطاهرين حتى نلقاك يوم القيامة راضيا مرضيا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا من عندك وأفر علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وأنزل علينا من بركاتك. اللهم أوتكنا من النار وأدخلنا الجنة ووفقنا لما يرضيك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى على محمد وعلى محمد.
Allah ya saka da alkhairi. A.